Muna muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Kama daga ingantattun na'urorin zamani zuwa manyan nasarori a fannin binciken lafiya, sauye-sauyen na'urar zamani suna tasirantuwa akan yadda ake kula da mara lafiya. Sannan ya yiwu waɗannan sauye-sauyen su tafi da akalar yadda za a riƙa ba da kulawar lafiya nan gaba. Masu sa ido dai sun ce fatar da ake yi wa makomar tsarin kula da lafiya nan gaba zai kawo sauyi matuƙa. Ana daɗa rungumar amfani da basirar AI a ɓangaren gano cututtuka da kuma tasirin maganin cututtukan, kama daga gano cututtuka da wuri zuwa yin tiyata da taimakon mutum-mutumi, wato robotic assisted surgeries. Tsarin maganin cututtuka ta hanyar amfani da ƙwayoyin halittun ɗan adam, wato DNA, wajen samar da maganin da zai dace da yanayin jiki tare da la'akari da irin cutar da ake fama da ita, yana daɗa samun karɓuwa a 'yan shekarun bayan nan, a cewar ƙwararru a asibitin Jami'ar Utah. Za mu fara daga nan Amurka, inda mahukunta suka sahalewa wasu magungunan cutar amosanin jini, wato sickle cell, guda biyu, wanda ake amfani da tsarin sauya fasalin ƙwayoyin halittar masu fama da cutar. Hukumar da ke kula da al'amuran ingancin abinci da magunguna ta ƙasar ta ce ana iya amfani da maganin da ake amfani da shi lokaci guda wa majinyata masu shekaru 12 zuwa sama waɗanda cutar tasu ta yi tsanani.
An amince da maganin ƙwayoyin cutar guda biyu na cutar sikila a Amurka, inda kimanin mutane 100,000 ke ɗauke da cutar, kuma kusan kashi 5 daga cikinsu suna da tsanani. Cutar sikila ta fi yawa tsakanin baƙar fata, kuma jariri ɗaya cikin jarirai 365 baƙaƙen fata ana haifarsu da cutar a Amurka. Masana kimiyya sun yi imanin mutanen da ke ɗauke da sikila tana taimaka musu wajen kare su da kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Don haka cutar ta fi faruwa a yankuna masu yawan sauro kamar Afirka, ko kuma a cikin mutanen da kakanninsu suka rayu a waɗannan wurare.
I think this announcement of the approval of gene therapy is potentially game-changing for a number of patients.
Ina tsammanin wannan sanarwa ta amincewa da maganin sikila na iya canza rayuwa ga yawancin marasa lafiya.
Many patients lack the availability to do a stem cell transplant.
Yawancin marasa lafiya ba su da damar yin dashen tantanin halitta. Don haka ga marasa lafiyan, sau da yawa hakan na nufin rayuwa da ke cike da matsaloli masu yawa, har da yawan kwanciya a asibiti, kuma wannan magani na iya ba da dama don kawar da matsalolin.
And so for those patients, it often means a life filled with pain and with repeated hospitalizations and lots of complications. And this potentially offers a chance to alleviate those.
Cutar tana shafar hanyar da iskar oxygen ke shiga cikin jinin mutum, kuma sauye-sauyen ƙwayoyin halitta sukan haifar da toshewar kwararar jini, yana haifar da raɗaɗi mai zafi da lalata gaɓoɓi da kuma bugun jini da sauran matsaloli.
I know for someone like myself who goes through red cell exchanges once every 7 to 8 weeks, this one-time kind of care, I think, is very, very, very much so needed.
Na san wasu mutane kamar ni wanda ke zuwa ana cire musu ƙwayoyin halitta mara kyau sau ɗaya a kowane mako 7 zuwa 8. Wannan magani da ake sau ɗaya ina tsammanin abu ne da ake buƙata sosai.
It, again, for someone like me, cuts down having to go to the hospital every month into doing this treatment and then just getting regularly checked by my doctor.
Kuma ga mutum kamar ni zai rage min zuwa asibiti a kowane wata don yin wannan magani da ganin likita ya duba lafiyata.
So I think it's something that's really needed for the sickle cell community.
Don haka, ina tsammanin abu ne da ake buƙata da gaske ga al'umma da ke fama da sikila. Kulawar da ake amfani da su a yanzu ga masu cutar sun haɗa da ba da magunguna da ƙarin jini. Maganin dindindin da ake da shi kaɗai shi ne dashen ƙasusuwa, wanda dole ne su fito daga wanda ba shi da cutar, kuma akwai haɗarin ba lallai ba ne su yi aiki.
I think this is a giant leap forward in gene therapy for treatment of chronic diseases.
Ina tsammanin wannan babban ci gaba ne na ilimin 'ya'yan halitta na jini don maganin cututtuka na yau da kullum.
And so this is the first step forward. And I think in the future, we're going to see a lot more diseases that are able to be treated with gene therapy.
Don haka wannan shine mataki na farko na ci gaba, kuma ina ganin nan gaba za mu ga wasu cututtuka masu yawa da za a iya magance su ta hanyar maganin ƙwayoyin halitta.